Assalamu alaikum warahmatullah. Wannan shi ne bidiyon mu a kashi na bakwai, inda a kashi na shida muna cikin yanda za ka yi amfani da compare means, mun yi amfani da one sample t-test. So a yau insha Allah za mu duba yanda za ka yi amfani da independent sample t-test. To shi wannan shi ma kafin ka yi amfani da shi akwai assumptions da ake yi, kamar dai yanda aka yi muka ce akwai assumption na farko. Assumption na farko shi ne za ka ce misali su wannan samples ɗin ka ɗauko su ne independently, wato kowanne bai da influence akan wani. Na biyu su ma samples ɗin su ma they are normally distributed. Sai kuma na uku ka yi assuming uniformity of variance. So wannan shi ne assumption da za ka yi. Kamar na farko lokacin da muka yi a bidiyon mu na shida shi ma mun yi basic assumptions. So yanzu abin da za mu yi amfani da shi, mun san a nan muna da group biyu, gender under gender kenan, muna da mata kuma muna da maza. So yanzu mu ɗauka mun ɗauki observations ɗin namu daban-daban ne, mun ɗauki na maza daban, mun ɗauki na mata daban. So yanzu bari mu yi sorting cases ɗinmu, mu jera maza da farko, sai mu jera mata daban. So za ka zo sort cases, sai mu ce by gender, sai mu ce okay. So yanzu zai mana wannan, zai sa mana, haka zalika zai sa maza daban. So ya jera mana mata daban, ya jera maza daban. So misali in muna so mu san matan ne a sama ko mazan, so za ka iya switching ɗin wannan daga wannan abun. So yanzu za mu je mu yi wannan independent sample t-test ɗin, sai mu ga ya yake. Misali yanzu a nan abin da muke so mu yi shi ne, nan misali muna da group biyu, muna da maza, muna da mata. To yanzu za mu yi testing, mu ce maybe mu ce a shekaru babu bambanci tsakanin shekarun matsakaicin shekarun maza da kuma matsakaicin shekarun mata. Ko kuma mu ce babu bambanci tsakanin matsakaicin nauyin maza da matsakaicin nauyin mata. Ko kuma mu ce babu bambanci tsakanin matsakaicin tsawon mata da matsakaicin tsawon maza. So yanzu dai bari mu je mu ga yanda za mu yi shi. So za mu je analyze, mu je compare mean ɗin, sai mu zo independent sample t-test. So yanzu a nan za mu ɗauki meye ne muke so, me muke so mu yi testing. Nan dai muna da age, muna da weight, muna da height. So bari mu fara ɗaukan weight ɗin. So yanzu za mu ɗauki weight ɗin, sai mu kawo shi nan. So amma category biyu ne, akwai maza, akwai mata. So dole mu kawo shi nan under grouping variables ɗin. So za mu ɗauki gender, sai mu kawo shi under grouping variable. To a nan SPSS ɗin zai nuna maka wannan question mark ɗin domin bai gane me kake nufi da gender ba, so sai ka shiga ka yi defining na groups ɗin. Mun ce one namu maza ne, two namu mata ne. So za ka shiga define group, sai ka saka group one ɗin ka sa mashi one, group two ka sa two. So sai ka ce continue. So yanzu mun riga mun gama wannan. So in kana so za ka iya shiga option ɗin, a nan za ka iya canja confidence level naka kamar yadda muka faɗa, don shi zai determining na margin of error ka. Kuma za ka bar shi a 95 tunda shi aka fi amfani da shi, sai ka bar shi haka. So yanzu za ka zo ka saka OK. So yanzu ga shi ya bamu output a window namu. So wannan abin da yake nufi nauyi under gender kenan, akwai maza, akwai mata. Maza su uku ne, mata ma su uku ne. Matsakaicin nauyin maza 61.33 ne, matsakaicin nauyin mata kuma 65.66. To yanzu kana so ka san whether there is a kind of a significant difference statistically kenan tsakanin wannan matsakaicin nauyin maza da matsakaicin nauyin mata. So ga shi dai yanzu wannan shine output window da za mu yi amfani da shi. So under weight ɗin akwai equal variances, shine abin da muka yi assuming, akwai kuma equal variances not assumed. So za mu yi amfani da na farko tunda dama mun ce za ka yi assuming a wannan homogeneity of variance ɗin. So a nan wajen kana da p value ka idan na under one tail ne, kuma kana da p value ka idan under two tail ne. Wannan kuma f value ka ne In kana so, kana da F table, za ka iya comparing da wannan F ɗin, ka yi either ka yi rejection ko ka yi accepting na null hypothesis. In kana so kuma za ka yi amfani da shi wannan t value naka, shi ma in ka ɗauko critical t value naka daga table, za ka yi comparing nashi da wannan, either ka yi rejection ko kuma ka yi accepting. So amma yanzu za mu yi amfani da p value ne wajen accepting ko kuma rejecting na shi wannan. So misali, null hypothesis namu za mu ce babu bambanci tsakanin matsakaicin nauyin maza da matsakaicin nauyin mata. Shi kuma alternative hypothesis ɗin za mu ce akwai bambanci tsakanin matsakaicin nauyin mata da na maza. To yanzu idan ka zo ka duba, idan one tail ne, misali za ka ce na maza ya fi na mata, to ka ga kana tafiya one direction ne, so za ka yi amfani da one tail. Nan kuma in ka ce akwai bambanci, so ka ga kana nufin two direction ne, bambancin zai iya zama greater than ko kuma ya zama less than. So bari mu tafi da wannan two tail ɗin, misali mu ce akwai bambanci. So dama mun ce za mu yi comparing na shi wannan p value namu da kuma wancan margin of error mu. So margin of error mu muna da 0.05. To da yanzu wannan 0.55 ɗin is less than 0.05 margin of error mu, da ka ga za mu yi rejecting na null hypothesis kenan, sai mu ɗauki alternative da yake cewa akwai bambanci. To amma yanzu wannan p value mu of 0.53 ya fi 0.05 namu yawa. To a nan za mu tafi da null hypothesis namu wanda yake cewa ba bambanci tsakanin matsakaicin nauyin maza da kuma matsakaicin nauyin mata. To haka idan ka je in kana so maybe ka ƙara yin na dama mun ce akwai shekaru, akwai kuma height. So yanzu za ka iya cire wannan weight ɗin a nan, sai ka yi replacing nashi da height ɗin. So shi ma you can still say okay. So ka ga ya baka shi ma na height ɗin. So shi ma ka ga yanzu wannan kana da 0.288 ne, so it is greater than 0.05 naka margin of error. To a nan ma za ka yi accepting na null, za ka ce ba wani bambanci tsakanin matsakaicin tsawo 1.7 na mata da kuma 1.6 na maza. So misali kuma in kana so ka je na shi wannan the other age kenan ko, shi ne other variable ɗin namu, age. So za ka zo ya yi working, so za ka zo kan age, shi ma wannan sai ka cire shi, sai ka yi replacing nashi da age, shi ma sai ka ce okay. So nan kana da average age na mata 30, nan kana da average age na maza 27. So ka ga shi ma wannan in kana wannan ma za ka accepting na null hypothesis naka, saboda 0.277 is greater than margin of error of 0.05. So a nan ma za ka ce ba wani bambanci tsakanin matsakaicin shekaru na mata da na maza. So wannan shi yanda ake yin kenan two test, independent sample two test. Insha Allah nan gaba za mu yi, a next video za mu yi paired sample two test. Assalamu alaikum.